An yi wata masaƙiya a zamanin Annabi Dawud alaihi salam, wacce kullum takan saka kaya ta kai kasuwa ta sayar domin su samu kuɗin da za su ci abinci da marayun 'ya'yanta. Wata rana bayan ta kammala sakan ta ɗauka za ta kai kasuwa ta sayar, sai ga wata tsuntsuwa ta zo ta ɗauki wannan saƙa ta gudu da ita, wanda hakan yasa a ranar basu da abin da za su ci ita da marayun 'ya'yanta, wanda hakan ne yasa ta garzayawa gidan Annabi Dawud alaihi salam. Sannan ta ce da shi, ya annabin Allah, kana gani Allah mai adalci ne ko kuma marar adalci? Nakan ciyar da 'ya'yana kullum da abin da na saka na kai kasuwa na saida, amma yau wata tsuntsuwa da ke aiki bisa kaddara da kuma hukuncin Allah ta zo ta ɗauke min saƙata ta gudu da ita, wanda hakan yasa yau bamu da abin da damu ci ni da 'ya'yana. Shin kana ganin Allah mai adalci ne ko kuma marar adalci? Bata gama rufe baki ba sai ga wasu mutane sun shigo da gwalagwalai masu tarin yawa. Sannan suka ce da shi, ya annabin Allah, ga wannan a bayar sadaka ga duk wanda aka ga ya dace. Sai Annabi Dawud ya ce da su, shin menene labarin ku? Sai suka ce da shi, mu 'yan kasuwa ne. Wata rana mun ɗebo kaya a jiragen ruwa muna tafiya a tsakiyar teku. A nan ne guguwan teku ta far mana, wanda hakan yasa jirgin mu ta samu matsala. Sai muka yi addu'a ga Allah. Sannan muka yi alƙawarin cewa idan har Allah ya tsiratar da rayuwar mu, za mu ba da duk kayan da ke cikin wannan jirgi a matsayin sadaka. Ana cikin haka sai ga wata tsuntsuwa ta wurgo wata saƙaƙƙiyar kaya cikin jirgin namu, wanda da shi muka yi amfani muka gyara jirgin namu har muka fita daga tekun lafiya. Kuma ga mu nan mun zo nan, ya annabin Allah, domin mu cika alƙawarin da muka yi wa Allah. Sai Annabi Dawud ya kalli matan nan ya ce da ita, shin Allah na da adalci ko bayi da shi? Kina da ubangijin da ke miki aiki akan ƙasa da kuma kan teku. Sannan ya ɗauki tarin gwalagwalan baki ɗaya bata. 'Yan uwa, mu sani cewa Allah baya kuskure.